Na taɓa cewa ni ce har yanzu kun ban taɓa jin wani ya an samu wannan tambayan ba. Na farko, inda za mu ce musu a nan ƙasan, ban ce muku a duk ko ina ba, amma a nan ƙasan a wajen suwa ne aka ga hijabin mata? In suka ce mana a wajen wasu, sun mu ce wane? Muna da tambaya, wa ta fara sa hijabin? Uwarka? Eh mana, sai ya gaya mana wanda ta fara sa hijabin da ya gani lokacin ya ce su suka fara, wa ta fara sawa, yaushe? Kuma idan suka ce islamiyan mata su suka su da ita, don wasu ana ba su yabo dangane wai su suka bullo da islamiyan mata, sai mu ce musu to wacce ce islamiyan mata ta farko wanda kuka yi, kuma yaushe? Su gaya mana, su ce ga islamiyan mata ta farko kuma shekara kaza, wata kaza suka yi. Za mu gaya mata wani, za mu gaya musu wanda ta girme ta, kuma mu muka yi, saboda wajen mu suka gani da hijabi da makarantun mata wajen mu suka gani. Ko mutum bai kaunan mu, in kuma ya isa ya ce ya karyata, ya gaya mana in ya isa, ya ce in su ne, ya gaya mana wanda suka fara, sai mu gaya musu ga inda kuka gani. Ai bilhassil ma islamiyan su ta farko wanda ta zama tasu, ainihin yan uwa mata mu suka fara budewa, daga baya suka miƙa musu. Bayan kuma ainihin an yi wa 'yan islamiyoyin kafin wannan na mata zalla wanda shi suka gani, haka kuma nan suka ga hijabi. Ba mu ce mu dama duk duniya muka ba, amma a nan muke ba, a nan ƙasar muke ba, a wajen mu aka gani. To alhamdulillah, wajen wannan janibin wannan sai mu ce masha Allah. Da kuma har yanzu kuma wajen shigan mata a cikin harkoki na addini, to ba a kai mu ba, don wasu wuraren ko da suna cewa da mata, kamar da wasu su lokacin da suna ta cewa mazahara ba kyau, mazahara ba kyau, sai kuma wata rana sai suka zo wasu ma za su yi, amma ba za su ce mishi mazahara ba, wai za su ce mishi zagaye. To shikenan, sai suka fito zagaye. To sai wasu mata suka fito, sai wasu sai su ce musu ba mata, wasu sai a wai kamar wasu mata gunguma suka zo aka kore su, aka ce musu ba mata, suka kama hanyar su dawo. Sai wani gansu ya ce ba za ku je zagayen ba ne? Suka an ce ba mata, suka ce da ce da mata. Sai wata na cewa kin ji, mu je nan a korin mu na mu koma gida kawai, tun da yake zagayen nasu ba mata. To nan gaba kuma insha Allah zaka ga sun yi zagayen da mata ɗin, saboda kusan komai ne sukan gani a wajen mu su kwaikwaya. Mu mun ce kar a kwaikwaye mu ba, yana da kyau, amma dai abin da za mu ga muku shine gaskiyar magana shine ba kwaikwayo ne naku ba, kamata ya ku zo a yi da ku. Ba kar ku ɗauka za ku kwaikwaya a wani wuri ku daidai da mu. Kayan aro baya zama daidai da na kar magana yadda Bahaushe cewa wai ko wandan aro ne yake cewa baya rufe gwiwa, wato kenan ainihin dama ainihin abu ne da ba naka ba ka ɗauka ka gaba, amma in naka ne sai maka daidai. To kayan namu ne in kuka ɗauka baya muku kyau, don wani lokaci ma zai kaga ba ku iya ba. Al misali wajen batun hijabi ɗin da ba su yake ma san ba su sanya makalan hijabin ba, sai suka ɗauka kyalle ne, saboda haka sukan sa kyallen, amma sai ka ga baka ga hijabi tare da su ba. Su ne suke shiga bus su zauna tsakanin maza su ce lalura ne. Su ne sai suke hawa a caɓa su ƙaƙon mai jan babur ɗin su ce duk lalura ne, saboda ba su san ma'anan hijabi ba. Har su awara kuma sukan yi hijabi in za su fita ne, amma kowa zai iya shiga gidansu ya gansu ba hijabi, saboda sun ɗauka hijabin in za a fita uniform ɗin fita ne. Ba su san cewa shi hijabi ma'anan hijabin ba, ba kyalle ne hijabi ba. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa ya saukar mana da tufa don ya zama sita al'aura da kuma ado, amma sai ce wani ba su taqwa zalika khair, tufan taqwa shine fi alkhairi. To wannan hijabin aka sa shi a matsayin kyalle a ciki ba taqwa, sai ya zama ba kyallen bai da amana, gara ma ba a sa shi ba, don an muzanta kyallen, an muzanta alamin hijabi don ba a san hijabin ba. To jiya na ji an yi drama dangane da hawan acaɓa, har na ce da gaske ne ana hawa? Suka ce lallai wasu kam suke da sun fara cewa lalura. To amma na san akwai laifin su ƴan uwa maza na cewa kamar zuwa nan Husainiya, shi gogon zai hau acaɓan shi ya ce ita kuma ta sannai ko ta tako da ƙafa ko kuma kar ta zo.
Ko ta yadda za ta yi, ko ta ɗauki keke napep ta biya duka, oho dai kun ba zai ba ta koko ba. Kamata ya zama ƙafanka ƙafanta, sai kai hayan abin hawa ku zo, ko kuma ka ba da kuɗi. Amma ina, shi dama baya son a zo, saboda haka ba ruwansa. Shi yasa kuma kamar da wanda ake ban bayanin wata mata da ainihin ta yi haɗari da babur, alhali tana da ciki, ta karya ƙafa, duk abin ya dame ta. Ta ce tana ta roƙon don Allah a kai ta gida, ta samu wanda zai kai ta gida, albashi mai gidanta ya zo ya ganta a gida, don shi ya hana mata hawan babur, ya ce haramun ne ta hawa babur. Amma shi ya tafi, shi ma ina jin babur ɗin ya tafi kasuwa abin shi ko wani wuri sabgansa. Kuma ita tana da ciki za ta je asibiti, kuma bai bata kuɗin mota ba. Saboda haka ta taka ta tafi asibitin da ƙyar da ciki, ta karɓo magani. Da hanyar dawowa ta gaji ta galabaita, sai ta ga mai babur ya rage mata hanya, sai kuma ɗan acaɓa wani ya zo buga mashi suka faɗi, karya ƙafa da kare. Saboda haka tana ta ƙoƙarin ya ta dawo gida ne don mai gidanta ya ganta a gida, kar ya san cewa ga abin da ya faru. Alabashi tana iya cewa ko wani abu ne, ko ta faɗi ne, ko ne ya buge ta, amma dai kar ya san cewa a babur ne ta hau. To zan ga cewa to wannan in aka lura laifin na shi mai gidan ne ba na matan ba, saboda da ciki, sannan kuma tana ganin baya da ta iya, ta sha wahala, shi kuma bai taimake ta ba. Sai ta ga cewa ba ta rage ma kanta wahala din. Ba yana cewa sistoci shikenan ku tawa babur ku ci ai da amma dama malam ya ce tunda dai mai gida bai bari kawai ba. Abin da nake cewa shine ya kamata ainihin a ɗauki mataki ne da ainihin su ƴan uwa mata ɗin za a rage musu wahala ɗin, ba a basu da wahalan ba, a ce ba za su hau babur ba kuma su tafi ko a ƙafa ko su fasa. Kaga an ce su fasa kenan, ko kuma su ta takawa da ƙafa, har da mai ciki tana ta takawa da ƙafa. To haka ma kazalika wajen sha'anin zamantakewa ɗin nan yakan zama sau da yawa, yakan zama ko da yake na san ne na sha magana irin wannan rana mai kaman ta yau, amma in ne maganan sai ka ga ainihin duk an tashi, duk an kowa ne ya faɗi ya abin da ransa yake so yake yakan je yi. Na sha faɗa a wannan lokaci, na sha faɗe-faɗen da na yanzu ba da lokacin da zan sake maimaita faɗace-faɗacen, amma mutum ya ɗauko faɗan bara wancan da wa'ancan shekarun baya, to duk insha Allahu ya wadace shi. Abinda muke fata shine mu ga sauyi, mu ga sauyi ɗin ya zama ainihin mu ga cewa ainihin ba kawai suna ne akwai sistoci a cikin harka, mu ga kuma ainihin zaman da ake yi da harkokin da ake zama ana yi ne bisa ka'idan koyarwar addini. Wani ya zama koyarwar da muke muna ganin shi yana gudana a rayuwarmu. To ban da lokacin da zan tsawaita magana a wannan tun da lokaci ya riga kokure. Fatan da muke insha Allahu alazim shine mu riƙa ganin sauyi. Mun san ana nan ana shigowa, mutane na ta shigowa, sa baki za su ta shigowa, amma idan abu ya rinjaye ya zama haka nan mutane suka ginu akan wani abu, to in baƙo ya zo to zai mishi sauƙin shi ma ya zama irinsu, ko da yake zai ba nan da nan zai zama ba, amma dai aƙalla a sami sauƙi.